Tashi su ce wai ai suna yi don talakawa, ba magana talaka. Yana da kyau talaka ya fahimci wannan. Dan ƙungiyar kwadago baya yi don shi, yana yi don ma'aikata ne. Yau inda gwamnati za ta ce ta biya su wani albashi, talaka ina so ya sani, wallahi ba za su shiga yajin aikin nan ba, za su ce sun janye, an biya su albashi. To kai da ba ma'aikacin gwamnati ba, wani matsayi kake, wani hali kake ciki? Wahalan da yake ciki shine kake ciki. Me yasa da aka ƙara kuɗin mai ba su ce sun shiga yajin aiki ba? Mu faɗa maka mu gaskiya. Ana kashe mutane a Zamfara, Sokoto, Kebbi, Neja, Kaduna, ko ina ana kakkashe bayin Allah ba dare ba rana kullum. Ana sace mutane, Boko Haram suna kashe mutane. Me yasa ba su shiga yajin aiki akan cewa gwamnati dakatar da wannan abu, ba za su koma yajin aiki sai lokacin da wannan abu ya ƙare ba? Magana da nake so na yi a gurguje, a gaskiya yana da kyau talakawa su fahimta kuma jama'a su gane abun da ƙungiyar kwadago take nema. Wallahi azim, ba wai mun ce kada biya ba, amma in an biya fa mutane su san cewa ƙasar nan za ta tsaya cak, babu abun da zai iya tafiya. Kiwon lafiya ba za a samu ba a yadda ake samunsa, harkar noma zai tsaya, harkar komai ma zai tsaya. Amma yadda ake samunsa a yanzu, mu daina yaudar da kanmu, talakawa su fahimta. Kuma abun da yake ya dame ni, a koda yaushe ƙungiyar kwadago suna magana akan personal interest nasu na kusu ƙungiyar kwadago na ma'aikata. Ni kan ma'aikatan na su nawa ne? Ma'aikatan na fa gaba ɗaya ba su kai ma'aikatan ƙanana duk na Najeriya, ba su kai yawan al'umman ƙaramar hukuma namu ba. Yanzu inda gwamnati za ta ɗauki kuɗin nan ta yadda ta ce ta biya su, gobe za ku ji sun janye yajin aikin nan. Ba su damu da magana da suke cewa talakawa suna wahala ba. Sannan kuɗin nan da za a biya su fa is over 1 point something trillion kowane wata. Ina so talaka su fahimta abinda muka yi lissafi fa za a dinga biyan su.
To kana ganin gwamnati ba ta da wannan kuɗin kenan?
Gwamnati yanzu ma sai ta ci bashi take biyan su albashi. Yanzu ma sai ta gwamnati ta ci bashi. Ba muna tare da ma'aikatan ba ne, ba muna bincike akan gwamnati ba ne, ƙasar nan fa namu ne. Amma su ce wai za su shiga yajin aiki don wannan, ba su yi ma Najeriya adalci ba, kuma ba su yi ma al'umma adalci ba. Kuma ina so in ja hankali talakawa, wallahi kada wani talaka ya ce yana tunanin cewa wannan ƙungiyar kwadago tana yin wannan aiki don based on interest nata. Babu. Ina gaya muku yau, gwamnati ba ta da kuɗin da ta biya wannan. Kar mu yaudari kanmu. Yau ba mu ce gwamnati kar ta ƙara musu ba, amma abun da suke neman nan ba zai iya yiwa ba. Wani fa baya karɓan albashi fa sai ranar da wata ta ƙare. Wani fa yana karɓan albashi ma na mamaci. Wani fa yana karɓan albashi sau biyu, sau uku. Sannan duk akwai 'yan kasuwa, akwai waɗanda ba manoma, akwai mutane da dama waɗanda ya kamata. 97% na al'umman ƙasar nan ba mu 'yan aikin kwadago ba ne, ba 'yan aikin gwamnati ba ne. Ba za su tsaya su lura da wannan ba. Sannan in sun tashi su ce wai ai suna yi don talakawa, ba magana talaka. Yana da kyau talaka ya fahimci wannan. Dan ƙungiyar kwadago baya yi don shi, yana yi don ma'aikata ne. Yau inda gwamnati za ta ce ta biya su wani albashi, talaka ina so ya sani, wallahi ba za su shiga yajin aikin nan ba, za su ce sun janye, an biya su albashi. To kai da ba ma'aikacin gwamnati ba, wani matsayi kake, wani hali kake ciki? Wahalan da yake ciki shine kake ciki. Ba wai muna goyon bayan wannan ba.
To yanzu da suka dage za su yi, ku akwai matakin da za ku ɗauka kenan?
Mu matakin da muke kira ga duk mai kishin Najeriya, duk wani mai ƙaunan ƙasar nan, kada ma ya ce zai saurare su, don fa ba sa yi don shi. Ko da a kujera ɗaya mutane 30 suna aiki, aiki ɗaya suke yi a ministry ɗaya. In ban da Najeriya, ina saka samu wannan? Duk wanda ƙungiyar kwadago ba ta gani, don talakawa ba sa magana, don wanda ba sa aikin gwamnati ba sa magana. Yana da kyau su ji tsoron Allah.
Amma Alhaji Abdulrahman, sun kara da batun ƙarin wutar lantarki ai da hakan ya shafi talaka, da haka wasu talaka suna ganin akwai abin da ƙungiyar
Sun sa wutar lantarki a ciki don su dawo da hankalin talaka ne. Mu fa 'yan siyasa ne, kuma mu 'yan Najeriya ne, mu faɗa ma kanmu gaskiya. Sun kawo wannan yanzu. Me yasa da aka ƙara kuɗin mai ba su ce sun shiga yajin aiki ba? Mu faɗa ma kanmu gaskiya. Ana kashe mutane a Zamfara, Sokoto, Kebbi, Neja, Kaduna, ko ina ana kakkashe bayin Allah ba dare ba rana kullum. Ana sace mutane, Boko Haram suna kashe mutane. Me yasa ba su shiga yajin aiki akan cewa gwamnati dakatar da wannan abu, ba za su koma yajin aiki sai lokacin da wannan abu ya ƙare ba? IPOB suna abun da suka ga dama a ƙasar nan. Me yasa ba su shiga yajin aiki su ce a dakatar da wannan abun sai ran da wannan abu ya ƙare ba? Sai don personal interest nasu za su ce za su saka mutane cikin masifa. Yana da kyau mutane su dinga fahimtar wani abu. Ƙasar nan fa namu ne.
Yanzu wani kira za ku yi ga gwamnati don ganin cewa abin nan, kamar yadda kuka ce, yajin aikin nan bai tabbata ba?
Mu muna kira ga gwamnati da su jingina yajin aikin su. Tun daga gwamnati har yanzu suna mitin da su akan a samu matsaya.
Matsayin nan gwamnati fa tana duba aljihun bakinta ne. Shine gaskiyar magana. In gwamnatin Najeriya za ta iya biyan ma'aikaci 600,000, 700,000, miliyon 1 ma'aikaci ɗaya, wallahi za ta iya yi in tana da kuɗi ne. Don haka tana gani ita kuma abun da albashin da ake biyan su na fa bashi ake nema, so sun fi kowa sani. Don haka ni ina kira gare su da a zauna a sasanta a samu maslaha. Amma yajin aiki ba abu ba ne wanda zai kawo ma ƙasar nan ci gaba da duk mai son ƙasar nan. Shine gaskiyar magana. Su jingine yajin aiki su tsaya su sasanci da gwamnati a samu fahimta.
Wato Alhaji Abdulrahman, in aka ce in an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu. Su ma masu 'yan kasuwa da zarar an ƙara wannan kuɗin, kai ko ba ƙara ba za ka tarar kaya suna da matuƙar tsada. Da haka in ma an ce an biya 'yan ƙwadago ne, za ka je kasuwa ka ga kaya sun ƙara ninka farashinsu.
Abun da yake faruwa dukkan mu a Najeriya kalan mu iri ɗaya ne. Shine gaskiyar magana. Lokacin da 'yan kasuwa aka ce dola ya tashi, a lokaci a cikin sati ɗaya suka haurar da kayansu, suka ce ai dala ya tashi, kaya ya yi tsada. Lokacin da dala ya sauka ba su rage wannan farashin ba. Dukkanmu ba ma tausayin junanmu. A haka za mu gina ƙasar nan, a haka 'ya'yanmu za su zo su gaji ƙasar nan, a haka muke gani ya yi mana kyau. Dukkanmu kowa baya jin tausayin kowa. Wannan kuma yana da kyau mutane su gyara. Wannan kuma sakaci ne na gwamnati. Ina jan kunnen gwamnati. Don me yasa sakaci na gwamnati? Babu doka, babu oda akan wannan abubuwan. Price control yana da kyau. Ka je Niger, ka je Kamaru, za ka gani ko biredi wallahi kamfani ba ta ƙara ba. A Najeriya za ka zo hotel kana ka saya abinci, in sun ce maka 1,000, kar ka yi tsammanin 1,000 ne kafin ka ƙara cin abincin nan. In kai sa'a ne ba ƙara ma kuɗi ba. Kana cikin cin abinci za su ce maka abu ya haura kasuwa, wannan abinci da ke cin 1,500. In ban da Najeriya ina kike samu wannan? Sakaci ne na gwamnati, sakaci ne na gwamnati.